A karɓo in shine na gaya maka ai, tunda ba jinkiri ba ne, ba jinkiri za a yi ba. Ga wani hadisin ai ya nuna cewa za a yi da tafaduli, zai ya halatta, za a iya yi. Wannan hadisin da muka yi na Abdullahi bin Amr bin As shi ya nuna za a iya yin haka. Na'am. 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 Na'am.
Mutum ya cancanta, yana da qualification da komai, samun admission ko samun aiki, amma ba za a ba shi ba.
Sai ya ba da cin hanci.
Ta hanya ko ƙofa ce zai siya, to ya abin?
Ai na faɗa. In wani haƙƙi ne naka kaga ba zai samu ba, ko wata dama ce, tunda kai ma ɗan ƙasa ne, ka yi karatu, kuma damar ka ce, amma ba za ta sayu ka samu ba sai ka ba da wani abun, za ka bayar, kuma kai la'ana ba ta hau kanka ba, tunda ba yadda za ka yi sai ka bayar ɗin. Inda yadda za ka yi kakka bayar, sai ka yi yadda za ka yi kakka bayar ɗin. In ko a ba yadda za ka yi sai ka bayar, to kaga shine sai ka bayar ɗin, amma kai la'anta ba ta shiga gare ka ba. Amin. Amanta ba ku juya. Na'am. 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 Kaya. A mun yi wannan magana a baya. All business mutum sai ya tura a ce darura ta sa wannan abun a iya yin rangwame a shari'a saboda larurar abin da yake afkuwa na cewar za a iya kawo mutum kayan ko ba zai yiwu a zo a yi hannu da hannu ba. Kamar canji ne da muka yi, muka faɗa ka ce ana yi canji online, cewar ba za ma a baka dalar ba sai ka sa kuɗin. Kaga larura ce ta sa, saboda kuɗin yayi yawan da ba za a iya kawo su hannu da hannu a bayar ba. Ɗaya kenan. Ko kuma babu aminci ka ba da kuɗin dalarka ba a baka kai kuma wancan kuɗin ba. To inda aka bari sai an kawo wancan, wannan larurar sai ta iya sa business ɗin ya ce ya inganta, za a iya yi. Amma mace. Amin. Na'am.
Amma wani abin da ka bashi kana nufin ya yaba da aikin ne ya samu huce. Idan wannan mutum ma ya yi, shi ma ya shiga wannan
Ta ina jin dariya 'yan makaranta ma ta isa kawai, ba sai na ba da amsa ba. To wani bayani na Malam Bashir, ina fatan ka gamsu. To ba yau ya gamsu, ba abin da zan ce. Saboda ya yaba aikin da kai ko da bai daidai ba, mu ƙara yawa cin hanci. Rashawa kenan, Malam Habib. Na'am. Na'am. Da shi ya masa. Kai ka haɗa shi da wanda ya samo masa abin. Eh, ta ai shi sa ka san kamar yadda na faɗa, shi sa hadisin ma saboda an ce isnadin sa akwai makali. Shi sa wasu malamai suka ce idan ba tambaya kai ba, baka sa rai zai baka ba. Kamar irin wannan nakan kenan, to kaga sai a hau magana wayancan malaman suka ce to ba laifi, kuma shi akan son zuciyarsa, akan son jin daɗinsa da ya ɗauko ya bayar, suka ce ba laifi, amma ƴan kaɗan ne. Mafi dai mafi salima a kauce. Na'am. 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 Ba ya tsallake wancan me? Oh, na layin wanda za su shiga wajensa ya zo ba tare da wani cin hanci ba, saboda shi a matsayin mutuminsa ne. To, zan tambaya ne ba. Na'am, ma mutum.
Ake ciniki an yarjejeniyar cewa idan an siyi guri za a ba da wani percent. Shi wannan an ba da an yarjejeniya na ba mushkila.
Eh, ai dama mun yi wannan karatun a baya. Akwai hadisi da muka yi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar saurara. Mun yi wannan karatun a baya, wani hadisi da manzo Allah yake cewa kar dan binni ya sayawa da dan ƙauye. Kar ya zama masa dillali. To faɗin wannan da annabi ya faɗa, kai ya zama masa dillali, to wasu ma malamai gaba ɗaya sai suka condemning ɗin dillalanci. Wasu.
Amma wasu suna ganin a'a, ai taimako ne, kuma su kamar zai iya zama musu sana'a, za su taimaka wa wanda ba shi da khibra, ba shi da sani na abun. Kaga sun taimaka masa ya samu sani akan abun, kuma su nemo wanda zai siya, su nemo wanda zai siyar, su haɗa. Duk wannan suna ganin kamar wani aiki ne, ɗawainiya da suke zai iya zama ladan su na wannan. Illa iyaka shi komai a mutum in zai yi, ya nufi Allah abin, kai ya tsawwala. Kuma mutum ai ya san daidai, wanda ya daidai ya sani, yawwa, wanda bai daidai ba ya sani. Mutum dan ci dillali ya ɗora wani kuɗi a kai, yana so zai ci, aka nuna ba za a bashi ba ko abin da ya ɓata abin, kaga wannan yayi zunubi, kuma wannan shi da Allah. Ko kuma ya zo ya ɗora abin da ya wuce misali, ko kuma ya zo ya ɗora wani abu ma da shi wancan mai sayarwa ma bai sani ba, shi wannan mai siya bai san, duk su suka ɗora tsakiya. Duk dai mutum abin da zai yi ya nufi Allah da shi. In ya nufi Allah zai yi abin sa daidai, lafiya lau, ya fita ba wani matsala. Amin amin. Allah ya riƙe hannun, Allah ya mana maganin duk abin da ke damu.